A sana'ar yau mun yo dace, ba ma yin wubce, sannan kuma ba ma yin ƙwace. Na basira.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mubarak Abubakar, wanda aka fi sani da Ɗan Kano.
Yan fim ɗin Hausa a sana'ar yau mun yo dace, ba ma yin wubce, sannan
So a cikin Kannywood, masana'antar Kannywood, ni jarumi ne, ma'ana actor kenan. Wannan shine abin da nake yi a Kannywood.
Hausa a sana'ar yau mun yo dace, ba ma yin wubce, sannan kuma ba ma yin ƙwace. Na basira.
Eh to, akalla an ɗan ɗauki ɗan lokaci mai tsawo zan ce ko ba mai tsawo ba, tunda akalla a yanzu an yi irin shekara 3 ko 4 haka. Duk da dai ba lokacin na fara ba, ina a cikin masana'antar, amma ni mawaƙi ne a lokacin. Waƙa na fara yi, sai daga baya na fara acting din. Ko da ma can dai ina acting din, amma ban bashi wani muhimmanci ba, ban bashi ƙarfi ba sosai. Sai daga bayan nan ne yanzu na ɗan ba acting din ƙarfi, da na tafi na yi karatunsa a makarantar Jos da ake koyar da fim, NFI, da na je na yi course, na dan koyi wasu abubuwa daga ciki. Da na dawo shine na ba acting din muhimmanci, yanzu nake yin sa sosai. Amma asali da ni mawaki ne. Wannan shine. Akalla yanzu na yi shekara 2 ko 3 haka da fara yin acting gadan gadan.
Sannan kuma ba ma yin ƙwace. Na basira, ko mun yi fice mun yo zarce.
Eh to, gaskiya akwai su da dama, amma dai kawai tunda a yanzu a lokacin da ake tafiya, wanda mafi akasari mutane suka ɗan raja a kansa suke kallo, shine Izzar Su. Cikin fim ɗin shirin Izzar Su, duk mai kallo in yana kallon shirin fim ɗin Izzar Su tun daga episode 23 har izuwa episode 57 da muke a yanzu, to duka akwai na a ciki. Sai dai irin ka gamar ka ga wannan episode ɗin babu kai, episode na gaba a kai ka, saboda shi series dama haka yake, za a iya ganin ka yau, next episode.
A sana'ar yau mun yo dace, ba ma yin
Eh, ina abubuwa gaskiya ba za a rasa ba, tunda asali ma ni wasu da yawa a ɓangaren da suka sani ni dan ball ne. A ɓangaren ball suka sani ni dan ball ne. Duk wanda ya sani zai ce a wani ai dan ball ne. Ba kowa ma san yanzu ina harkar fim ba. A dan ball aka sani, saboda sanadiyar ball din na dan zama popular ba laifi, tunda har kasan na bari na dan je wasu ƙasashe saboda ball din. To kaga ina wani abu kisan. Sannan kuma still yanzu ina yin wata sana'ar banda sana'ar fim, ina dan taɓa wata sana'a, ai ba za a zauna wuri guda ba.
Yan fim ɗin Hausa a sana'ar yau mun yo dace, ba ma yin wubce, sannan kuma ba ma yin ƙwace. Na basira, ko mun yi fice mun yo zarce.
Duk wannan ai ba matsala ba ne. Sana'ar da nake yi ba za ta hana ni kuma in tafi ne fim ɗina ba. Ina yin ball kuma idan duk lokacin da na dawo bana shooting bana komai, ina samun time in je na yi train ɗina lafiya lau. Ina da time ina zuwa ne match. Sannan kuma still gudan sana'ar da nake yi, ina da yaro da nake bari a wurin, wanda shi ma ya sai da nake tafiyar da kasuwancin. Ina can kawai waya ce za a kira ni, eh kaza kaza, eh kaza kaza yake a siyar, in siyowa ne in tura a kawo. Kaga wannan ba zai hana ni ne duk wani hudodi na ba, ko da shekara zan yi. Wannan shine.
Yau mun yo dace, ba ma yin wubce, sannan kuma ba ma yin ƙwace.
To wannan kuma hali ne gaskiya, da kuma yanayin lokaci, ko ba haka ba? Akwai hali na ɗan adam, wani shi yana da wannan halin wanda ko da ba komai ba ne, ko ba a wannan layin yake ba, za ga waya bata zame sa ba. Wani kuma za ga cewa abubuwa ne suke masa yawa saboda yanayin irin aikinmu. Yanzu ka kamar nan wurin a location muke muna ɗaukar fim, to dole waya ta a silent take wadda nake waya da ita. To ko da ka kira ni ba zan ɗauka ba a wannan lokacin. Kana iya kaman kira 10 har wuce, amma saboda waya ta a silent take, maybe ina saman kyamara ko ba a saman kyamara nake ba, inda ina location dole waya ta tana silent, in ma tana hannuna kenan. To kaga zaka ta kira na gaban ɗauka ba, dole an mana uzuri. Wani lokaci in kaga miss call din sai ka buka kira. Wani lokaci wani kuma halinsa ne kawai yana gani da gangan saboda yanayin ɗaukakarsa ko wani abu ba zai ɗaga ba. To hali ne gaskiya, ban yabi kaina ko wani abu ba, tsakani da Allah da wahala kama ni da laifi kan waya ka kira ni ban ɗauka ba. Sai dai irin na ajiye na tafi training, in zan tafi training na ajiye waya, ko kuma ina shooting waya tana silent, kuma da na zo na gani insha Allah, musamman in na ga ina number zan bi kiran. Sai dai in kiran yayi yawa in ban da number shine ba zan iya bi ba, amma daga bayan ka kira ni kuma zan ɗaga. To wannan hali ne, kowa da irin halinsa da yadda Allah ya tsara sa. Wannan shine.
Yau mun yo dace, ba ma yin wubce.
A masoya gaskiya ba abin da za mu yi sai godiya, irin yabo da suke yi da kuma shawarwari da suke ba mu da addu'o'insu da muke gani na musamman. Muna godiya, muna jin daɗi da suke nuna mana wannan ƙauna, musamman mutanen da suke kiran mu suke mana addu'a, suke mana fatan alkhairi. Mu ma mutane ne kamar kowa, ko ba haka ba?
Mu ma mutane ne kamar kowa, kuma mu ma mutane ne muke rayuwa cikin mutane kamar kowa. Muna tafiyar da rayuwarmu bakin gwargwado cikin tsoron Allah da kamanta. In kaga mutum a fim yana wani abu, kaka aibace shi ko ka zage shi. Fim ne ka ɗauko rayuwa wani ne, kana so ka nuna cewa abin da wani yake yi ba daidai ba ne, ba halinka ba ne ake fullo ka na zafiri a fim aka kama ka fito munafiki ko dan daba ko kaura ko na'a, kana nuna rayuwar wani ne, koyi ne kake da rayuwar wani, kana faɗakarwa ne don wani yake yi, ko ba haka ba? To wanda suka fahimce mu muna jin daɗi. Ku gane cewa mu ma mutane ne kamar ku, bakin ƙoƙari bakin gwargwado muna yin abubuwa, muna kare mutuncin kanmu, muna kare mutuncin addinin mu. Mutane ku daina yanke mana hukunci kawai wani ya ɗauka cewa da kaga ɗan fim kawai ɗan iska ne ko wani mutumin banza. No, ba haka ba ne. Kai musulmi ne, a koda yaushe ana so ka riƙa ma ɗan uwanka musulmi kyakkyawan zato, ko ba haka ba? Saboda ba a yanke wa ɗan adam hukunci. Kakka sake ka yanke ma ɗan uwanka hukunci, ka bar Allah tsakanin mutum da ubangijinsa. In kaga mutum yana wani abu, kai masa addu'a. Wannan zaman da zaka yi a majalisa da mutum ya wuce ka ce ai wani dan iska ne kaza kaza kaza, bai da kyau, bai kamata ba. Ya kamata mutane a riƙa kiyaye harshe. Wasu maganganun da mutane suke yi ba su da kyau. Kai tsaye ka yanke mutum hukunci kawai dan kaga yana wani abu. Kuma in ka je ka bincika, har ga Allah ƙarshe ya fi ka tsoron Allah, ko ba haka ba? To kaga mutum yana wani abu mara kyau, kai masa addu'a. In ma mara kyau ne wanda zaka yi masa addu'a, ko kuma ka da kanka. In kana iya ba shi shawara, ka ba shi shawara. Ka ce kawai wani dan wuta ne, ko wani kawai dan iska ne, ko wani kaza kaza, ka gane wannan maganganun ba su da wani amfani. In kaga mutum yana yi, kai masa addu'a. Wata ran kana iya waye kanka a ciki, kai kuma ka zama mai kenan, ko ba haka ba? To ina godiya ga masoyan wanda suke fahimtar mu kuma suka san mu, saboda ba za ka iya yanke mun hukunci ba ka zo ka zauna da ni kai rayuwa da ni ba, ka san ya nake tafiyar da rayuwata, ni mutumin arziki ne ko mutumin banza, ya nake tsakanina da Ubangiji na, ina kare haƙoƙin Ubangiji na ko ban kariya. A'a, kawai saboda an ce layi kaza nake ina yin fim, ko ka ɗauke ni dan iska. Ba bara nake yi ba, roƙo nake yi ba. Kai ba kawali ba ne. Duk wasu abubuwan da addini ya hana ka bi ƙoƙari ka kiyaye su, ka kare su. Kawai kana yin fim ne a matsayin sana'ar ka a yanzu rayuwar da ake ciki, duk abin da zaka rufa ma kanka asiri to shi ake yi. Kar ka zauna haka nan, ka zauna zuciyarka ta mutu ka zama dan iska. Shi yasa ga yanzu abubuwa na ta'addanci sun yawa, mutane sun ki zuwa su nemi sana'a. Kai kana yin wanda zaka rufa ma kanka asiri da kake taimakon kanka, taimaki dan uwanka, ka taimaki ma kila iyayenka da wani ma wanda kake tare da shi. A kuma wani na ma kallon dan iska, while shi yana nan zaune cikin unguwa kullum bai da abin yi sai zagin mutane, bai tafi ya nema ba. Wannan kuskure ne gaskiya. Mutane ya kamata a ji tsoron Allah. Duk abin da zaka yi, in kaga mutum yana ba daidai ba, ka mai addu'a, ka mai addu'a, kaka koma gefe ka zage shi. Wannan shine shawarar da nake ba da. Masoya da suka fahimce mu, muna godiya sosai, kuma muna jin daɗi da fatan alkhairi da suke mana, da addu'o'i da sakunan su na alkhairi da muke gani, da kuskuren mu in sun gani suke mana gyara. Wannan ina matuƙar jin daɗin sa gaskiya.
Sannan kuma ba ma yin ƙwace, na basira, ko mun yi fice mun yi zarce.